ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 186 a karatun tauhidi da muke gabatarwa ta littafin Al-Hujjatu fi Bayan al-Mahajja na al-Imam Ismail bin Muhammad al-Asfahani rahmatullahi alaihi. A yau za mu ci gaba a mujallar na farko shafin 398, a ɗaya littafin kuma shafin 393 insha Allah. Wato za mu yi sharhin hadisi na 391 zuwa hadisin 393. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan cewa rayuka halittu ne. Dalilin da ya sa ya masa babi kenan, ya ce faslun fi raddi ala man yunkiru annal arwaha makhluqa. Wannan babi ya tsara shi ne saboda martani ga musulmai waɗanda suke inkari, waɗanda suke musanta cewa rayuka halittu ne. Wannan wata matsala ce da aka same ta tun a farkon musulunci, tun a farkon zamani. Shin rai na ɗan adam halitta ce kamar yadda jikinsa, gangan jikinka ya zama halitta, ko ba halitta ba ce? Rai yana zama halitta ko ba halitta ba ce? To an samu mabiya aƙida na ɗariƙu na farko waɗanda suke musanta cewa rai na ɗan adam ba halitta ba ne, hali ne. Idan aka ce hali, kamar misali a ce wane ya fusata, kaga hali ne, ba halitta ba ne, ai fushi ba halitta ba ne. To don haka idan aka ce wane yana da rai, ba a matsayin halitta ba ce, wato hali ne wanda idan an kai wani lokaci wanda jikinsa baya aiki, to sai a ce wane ya mutu, amma shi kansa rai ɗin ba halitta ba ne. Akwai waɗanda suke da wannan korafi kamar aƙida ta al-mu'tazila, Allah ya mana kariya da ita. Saboda haka yasa malamin nan yayi wannan babi saboda ya tabbatar maka aqidar Ahlus sunnati wal jama'a, rai halitta ce, kamar yadda kake ganin gangan jikinka halitta ne, haka ma rai da yake jikin halittu shi ma halitta ne. Akhbarana Ahmad bin Abil Fathi al-Khiraqi akhbarana Muhammad bin Ali al-Jawzadani أخبرنا أبو عبد الله بن مندة أخبرنا محمد بن محمد بن صابر البخاري حدثنا عتبة بن السكن حدثنا أرطأة بن المنذر حدثنا عطاء بن عجلان عن يونس بن حلبس عن عمرو بن عبسة. عمرو بن عبسة صحابي النبي محمد صلى الله عليه وسلم رضي الله عنه قال ya ce sami'tu Rasulallah yaqul, na ji manzon Allah yana cewa inna Allah khalaqa arwahal ibadi, lallai Allah ya halicci rayukan bayi, wato rayukan 'yan adam, qablal ibadi, kafin a halicci jikunan bayi. Shi ya kaga abubuwa guda biyu ne a tare da kai, akwai ranka akwai jikinka. Wanne aka fara halitta? Ranka kafin a halicci jikinka. Allah ya halicci ran ɗan adam tuntuni, ya ce bi alfai amin, da shekara 2000 kafin halittar annabi Adam kenan, saboda shi ne ɗan adam na farko. Ya ce fama ta'arafa min ha'i talafa, rayukan da halayensu ya zo daidai to suna haɗewa. Wa ma tanakara min ha'i ikhtalafa, rayukan da halayensu sun bambanta to suna saba ma juna. Wato tun asali Allah bai halicci rayukan 'yan adam a siffa guda ɗaya ba. To gaskiya wannan hadisin yana da rauni, babu ko shakka. Gashi kuma yana ƙoƙari ya tabbatar da hujja ne game da matsala mai girma, domin matsala da ake magana game da ilimin gaibi. Dan adam baya ganin rai, dan adam baya iya ganin rai, ba ka iya sanin yaya ranka yake, gashi dai yana jikinka. To kaga abu ne wanda ya shafi ilimin gaibi. To idan ana so a tabbatar da al'amarin da ya shafi gaibu, bai kamata ya amfani da hadisi mai rauni ba. Ya kamata a kawo aya ta Alkur'ani ko hadisi wanda ya inganta daga manzon Allah. To a hakika wannan hadisin bai inganta ba. Yana cikin La'ali'ul Masnu'a na al-Imam Suyuti. Ka duba al-Imam Suyuti wanda yakan inganta hadisai masu rauni, amma duk da haka wannan hadisin da muka karanta al-Imam Suyuti ya ce bai inganta ba. Yana littafinsa da ake kira La'ali'ul Masnu'a, juz'i na farko, shafi na 49. Malaman hadisi duka babu wanda ya tabbatar da wannan hadisin ya inganta daga manzon Allah. To don haka ba wannan hadisin ma ya kamata al-Imam al-Asfahani ya kawo shi a matsayin hujja ba, domin akwai hadisai waɗanda sun inganta daga manzon Allah, babu shakka. Kamar misali a littafin Muwatta na al-Imam Malik, babun nahyi anil qawli fil qadari, hadisi na 600, Sayyidina Umar bin al-Khattabi, Allah ya kara masa yarda, ya yi magana wanda al-Imam Malik ya kawo shi a littafin. Sayyidina Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah Tabaraka wa ta'ala khalaqa Adam, lokacin da Allah ya halicci annabi Adam, thumma masaha dhahrahu, sai Allah ya shafi bayan annabi Adam, fastakhraja minhu zurriyatahu, sai ya fito da rayukan 'yan adam daga kashin bayan annabi Adam. Ya fito da rayukan 'yan adam daga kashin bayan annabi Adam. Kaga wannan ya nuna cewar rayukan aka fara halitta kafin annabi Adam alaihi salam. A lokacin da Allah ya halicci annabi Adam, Allah ya fitar da rayukan mutane daga kashin bayansa. To kaga wannan ya tabbatar da rayukan sun riga annabi Adam, Allah ya fara halittansu kafin shi. To wannan riwayar ba ita kaɗai ba ce, kuma duk da cewar ita kanta wannan riwayar tana da rauni, amma akwai riwayoyi da aka samu waɗanda suke tabbatar da maganar tana da asali daga manzon Allah. Kamar misali in ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi, tafsirin al-Imam al-Qurtubi yana fassara suratul A'raf, ya ce qad sahha anin nabiyyi min wujuhin sabita kathira. Ba shakka Ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta hanyoyi, ta fuskoki tabbatattu masu ɗimbin yawa akan cewar Allah ya fara halittar rayukan 'yan adam kafin ma a halicci Annabi Adam. An samu hadisai ingantattu tabbatattu. Al-Imam al-Qurtubi ya kawo a tafsirinsa. To sai ya kawo misali da hadisin Abdullah bin Abbas, kamar yadda aka samu hadisin Sayyidina Umar bin Khattab. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa akhraja min sulbihi, bayan halittar Annabi Adam alaihi salam sai Allah ya fitar daga ƙashin bayan Annabi Adam kulla zurriyatin zara'aha, duk wani rai wanda Allah ya halitta sai da ya fitar da shi daga ƙashin bayan Annabi Adam, saboda Annabi Adam shine kakan 'yan Adam gaba ɗaya. Sai Allah da ya halicci rayukan 'yan Adam sai ya zuba a ƙashin bayan Annabi Adam. Idan lokacin zuwanka duniya bai yi ba, ba za a haife ka ba, amma duk sa'ilin da lokacin zuwanka duniya ya yi, to sai a haife ka. Amma haihuwan ana yi na jikinka ne, ranka kuwa tuntuni dama can Allah ya halicce shi. Wannan hadisin yana al-Musnad, yana Sunanun Nasa'i, kuma akwai bayani mai tsawo ma da aka samu na Ubayyu bin Ka'abin, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dangane da wannan in ka dubi tafsirin Suratul Araf. Don haka Muhammad Nasiruddin Al-Albani a littafinsa Silsilatu Sahiha yana sharhi akan hadisi na 623. Za ka gani a mujallar na 4 shafin 158 a Silsilatu Sahiha. Idan ya kawo wannan hadisin Sayyidina Umar, sai ya ce inna lahu shawahid marfu'a annabi. Akwai hadisai da aka samu banda wannan ma riwaya ta Sayyidina Umar ko riwayar Abdullah bin Abbas, banda ma hadisin Ubay bin Ka'ab, akwai hadisai waɗanda an tabbatar sun inganta an jam'in minas sahaba, sahabban manzon Allah da yawa. Ya fara kirgawa da Sayyidina Umar, sannan ga Abdullah bin Amrin, ga Abu Huraira, ga Abu Umamat al-Bahili, ga Hisham bin Hakim, ga Muawiya bin Abi Sufyan, ga Abu Darda'i, ga Abu Musa al-Ash'ari. Kamar da muka ce, wannan ya zo ta bayanin Albani wanda yake a ƙarƙashin hadisi na 623. Kuma akwai littafin Sadiq Hassan Khan da ake kira Fathul Bayan, yana mujallar na 3 shafi na 406. Shi ma ya jero sahabban Annabi waɗanda sun ruwaito wannan hadisi. Sai ya ce wala siyama wa qad talaqaha salafu salih min as-sahabati wat tabi'ina duna ikhtilafin minhum. Sai Albani ya ce musamman ma bayan waɗannan sahabbai sun ruwaito wannan magana daga manzon Allah, tabi'ai sun karɓo wannan magana daga wurin sahabbai, atba'u tabi'in suka karɓo daga wurin tabi'ai. Sai ya ce duna ikhtilafin minhum, ba tare da an samu wani sahabi ko wani tabi'i ko wani tabi'in tabi'i wanda ya korafi cewa magana nan ba ta da asali ba, ba taɓa samu ba. Kuma kaga akwai manyan sahabbai kamar Sayyidina Umar yana ciki, kamar Abdullahi bin Amr wanda yana cikin waɗanda suka fi yawan riwayan hadisi, kamar Abdullahi bin Mas'ud kaga yana cikin manyan sahabbai. Ya ce kamar Ubay bin Ka'ab shi ma haka, akwai Salmanul Farisi. In ka dawo ta da tabi'ai fa akwai Ka'ab, Muhammad bin Ka'abin, akwai al-Imam Dhahhak bin Muzahim, akwai Al-Hasan al-Basri, akwai al-Imam Qatada da Fatima bintul Husayn, da akwai Abu Ja'far al-Baqir, waɗanda jikokin manzon Allah ne, Fatima bintul Husayn da Abu Ja'far al-Baqir wa gairuhum. Hatta jikokin manzon Allah sun ruwaito waɗannan maganganu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa qad akhraja hadhihi al-asar al-marfu'a wa tilka al-ahadisi mawqufa wa tilka ahadith marfu'a. Al-Hafiz as-Suyuti, al-Imam as-Suyuti, akwai tafsirin sa da ake kira Ad-Durr al-Mansur. Idan ka dubi tafsirin Suratul Araf zaka ga ya kawo sahabban nan da tabi'ai da atba'u tabi'ina, mujallad na 3 shafin 141. Haka nan tafsirin al-Imam Shawkani Fathul Qadir yana mujallad na 2 shafin 215, duk dai tafsirin Suratul Araf. Kuma ga Ibn Kasir Ga Ibnu Kasir, domin Ibnu Kasir ya riga al-Imamu Suyuti, bare kuma al-Imamu Shaukani. In ka dubi tafsirin Ibnu Kasir nan ma haka zaka gani, kamar tafsirin al-Imamu Al-Qurtubi. Shine sai ya ce kuma in ka dubi Silsilatu Da'ifa nan ma Albani ya yi magana kan waɗannan hadisai ƙarƙashin hadisi na 370, wa sahahahu li ghairihi fi takhriji. Haka nan akwai takhrijin at-Tahawiyya, al-Aqidatu Tahawiyya, akwai takhrijin hadisai wanda Albani yayi. In ka dubi hadisi na 266 yayi magana akai. Sannan kuma ga takhrijin hadisin Abu Huraira wanda ya zo a Takhrijus Sunna na Ibnu Abi Asim, hadisin 204. Ga hadisin Abu Darda'i marfu'an wanda shi ma ya inganta shi. Ga hadisin Anas bin Malik wanda a ƙarshe yake cewa Ishaqu bin Rahawai, daga cikin malaman hadisi manyan malaman farko, Ishaqu bin Rahawai ya ce ajma'a ahlul ilmi, duk masana sun yi ittifaki, duk masana wato duk malaman sunna sun yi ittifaki annallaha khalaqal arwaha qabla al-ajsami, qabla al-ajsadi. Duk malaman sunna sun yi ittifaki akan cewar Allah ya halicci rayuka kafin ya halicci jikuna na mutane. Wannan ittifaƙan. Saboda haka duk mutumin da kaje yana magana cewa rai ba halitta ba ne, wannan ba Ahlus sunna ba ne, babu ko shakka. Duk malaman sunna, don haka abin da Albani yake cewa tun daga sahabban Annabi Muhammad zuwa ga tabi'ai da atba'u tabi'ina, babu wani wanda ya korafin cewa rai na ɗan adam ba halitta ba ne, wanda ya samu hadisai masu ɗimbin yawa. Kaga inda muka ƙirga waɗannan sunaye na sahabbai, kuma kowane sahabi da hadisinsa. In da mu ce mu karanta waɗannan hadisai ne, za mu daɗe muna karanta wannan babin. Sai dai kawai a ƙirga sunayen, daga yawan sunayen za ka gane magana na da asali daga manzon Allah, ko da ba a karanta maka maganar sahabi ba. Kuma Allah maɗaukaki istantaqahum, wanda abin da ma hadisai suka tabbatar kuma ya samu ayar Alƙur'ani, bayan Allah ya halicci Annabi Adam sai ya ciro rayukan nan daga ƙashin bayan Annabi Adam gaba ɗaya, sai ya zuba su, ya zuba su a gaban Annabi Adam alaihi salam. Ya yi magana da rayukan gaba ɗayansu, har da raina har da ranka. Rayukan gaba ɗaya Allah ya magana da su, wanda ayar Alƙur'ani ta tabbatar, hadisan manzon Allah mutawatir, hadisai wanda sun kai haddin attawatur sun tabbatar da wannan. To don haka kaga da a ce al-Imam al-Asfahani ya ma kawo ɗaya daga cikin waɗannan hadisan, da ya fi kawo wannan hadisin na Amr bin Abasa da ya kawo, wanda bai ma inganta daga manzon Allah ba. Amma babu shakka abin da yake tabbatarwa gaskiya ne. Shi yasa yake cewa ar-raddu ala man yunkiru anna al-arwaha makhluqa, martani ga mutumin da yake cewa halittu ba, rayuka ba halittu ba ne. Wato wannan babin dama ya tsara shi ne saboda martani gare shi. Sai mu ci gaba. Qala Abu Abdullah, Abu Abdullah ya ce bayanun akharu, to ga wani bayani kuma, ya dullu ala annal arwaha makhluqa. Wannan bayani yana nuna cewar rayuka halittu ne, rayuka halittu ne, ba ma ran ɗan adam ba, duk wani rai halitta ce. To kaga bayan ya tabbatar da wannan sai ya ƙara da bayani na biyu, ya ƙara da bayani na biyu shine wa annaha junudun mujannada, kuma rayukan nau'uka ne daban-daban. Idan aka ce junudun mujannada ana nufin nau'uka daban-daban. Kar ka ɗauka rai na ɗan adam iri ɗaya ne, ba iri ɗaya ba ne. Rayuka Allah ya halicce su, kuma rayukan nan ba iri ɗaya ba ne. To ka yarda da cewar Allah ya halicci rayuka dole ne, kuma ka yarda da cewa rayukan 'yan adam ba iri ɗaya ba ne shi ma dole ne, saboda ya samu hadisan manzon Allah. To sai kawo hujja ɗin, shi yasa ya ce bayanun akhar. Akhbarana Ahmad bin Muhammad bin Ziyadin حدثنا علي بن سهل بن المغيرة, sai ya ce hawwalal isnad, sai ya canza isnadi.
Wato ya kawo isnadi na farko, shi wannan hadisin ya samu isnadi biyu a wannan riwaya da ya kawo. Wannan shine isnadi na farko ta hanyar Sahal bin Mughira. Sai ce kala Abu Abdullah, Abu Abdullah ya ce wa haddasana Umar bin Rabi'. Kaga wannan ita ce hanya ta biyu. Haddasana Yusuf bin Yazid qala, to malamai biyun nan suka ce da Aliyu bin Sahal bin Mughira da Yusuf bin Yazid suka ce haddasana Sa'id bin Abi Maryam. Kaga inda isnadi biyu din suka haɗe kenan. Sa'id bin Abi Maryam ya karantar da waɗannan malamai, haddasana Yahya bin Ayyub an Yahya bin Sa'id an Amra an Aisha radiyallahu anha. Hadisin Aisha Allah ya kara mata yarda, qalat, Aisha ta ce sami'tu Rasulallah, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kulu yana cewa al'arwahu junudun mujannada, su rayuka nau'uka ne mabambanta, fama ta'arafa minha i'talafa, rayukan da halayensu ya zo daidai to suna haɗuwa, wa ma tanakara minha ikhtalafa, rayukan da halayensu ya bambanta suna saba ma juna. To wannan tsari ne na duniya, kuma in ka duba haka zaka ga yake gudana. Zaka ga wani mutumin duk abin da zai maka a rayuwa ba za ka so shi ba, duk abin da zai maka zaka ji ranka bai son shi. Wani mutum kuma duk mugun halinsa zaka ga kana son shi. To abin da manzon Allah ya faɗa, dama Allah bai halicci rayuka a hali guda ɗaya ba, shi yasa ya ce junudun mujannada, nau'uka ne mabambanta. Idan halinka ya zo ɗaya da mutum to zaka ga kana son shi, zaka ga kana kusantarsa. Wa ma tanakara minha, wanda kuma halin rayukan da ya zamanto halayensu wato ya zama babu fahimta a tsakani, to zaka ga ikhtalafa, waɗannan rayuka suna saba ma juna. To wannan hadisin ba shakka ya inganta daga manzon Allah. Wannan hadisin ya inganta daga manzon Allah, ya zo a Sahih Bukhari. Al-Imam Bukhari ya kawo shi mu'allakan, amma kuma ya kawo shi a littafin Al-Adabul Mufrad bi isnadihi, shine hadisi na 401 a littafin Al-Adabul Mufrad. To kaji abin da annabi ya faɗa, rayuka nau'uka ne mabambanta. Ashe kaga halitta ne, in ba don halittu ba ne da annabi faɗi wannan ba. Don haka idan aka ce junudun mujannada, idan ka dubi littafan luga kamar misali Lisanul Arab a mujallar na 3 shafin 214, ana cewa kullu sinfin ala sifatin min al-khalqi, kullu sinfin, kowane nau'i akwai irin tsarin da Allah ya mar na halitta. Sai ce jundun ala hidda, nau'insa shi kadai ya zamanto Allah ya ware masa. Abinda manzon Allah yake nufi, su rayuka nau'i nau'i ne daban-daban. Shi yasa manzon Allah ya kawo su kamar a tsari na mujannada. Kuma wannan ma ya zo ta fassaran Ibn al-Asir a littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadis, yana juzi na farko shafin 306, ya ce abin da annabi ya ce mujannada da larabci ma'ananta majmu'a, majmu'a wato kaman tari ne aka yi gurub-gurub rayukan, ba wai Allah Maɗaukaki ya yi kowane rai da halinsa daban ba, a'a, sai Allah ya yi gurub-gurub, halayensu suna zuwa iri ɗaya. Don haka da larabci akan ce ulufun mu'allafa ko a ce qanatiru muqantara. Shi yasa aka ce junudun mujannada. Kalmar mujannada kamar taukidi ne ga kalma ta junud, wato annabi yana cewa su rayuka nau'uka ne, nau'ukan kuma ba ɗaya ba, daban-daban. To hadisin kamar yadda ka ji al-Imam Bukhari ya kawo shi yana al-Jami'u Sahih, amma a Sahihul Bukhari ya zo mukhtasaran majzuman bihi mu'allakan, saboda ka bayi da isnadi a Sahihul Bukhari. Zaka ga hadisin a kitabu Hadisul Anbiya, musamman yamar babi, babul arwahu junudun mujannada. Za ka gan shi hadisi na 3495 da kuma hadisi na 3496. To wannan ba shakka hujja ce take nuna cewar baya ga bayani da muka gabatar Allah ya halicci rayuka, don haka rayuka halittu ne. To sannan an fara halittar rayuka kafin a halicci jikin ɗan adam. To sai na uku, abinda manzon Allah ya tabbatar a wannan hadisi, rayukan ba iri ɗaya ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nau'uka ne mabambanta. To banda wannan hadisin ma akwai riwayoyi da aka samu daga manzon Allah, banda ma hadisin Aisha ɗin nan, wanda shine abu na farko da ya kamata mu lura da shi. Ga dai wannan hadisin ma kaɗai ya ishe mu, hadisin Aisha tunda yana Sahih Bukhari. Amma akwai hadisin Abu Huraira, shine sahabi na biyu. Akwai hadisin Abu Huraira wanda cikin hadisin manzon Allah yake cewa annasu ma'adinu ka ma'adinil fiddati waz zahabi, khiyaruhum fil jahiliyyati khiyaruhum fil islam idza faquhu. To sannan sai annabi ya ce wal arwahu junudun mujannada, rayuka nau'uka ne mabambanta, fama ta'arafa minha italafa, rayukan da halayensu suka zo ɗaya zaka ga sun haɗe. Wa ma tanakara minha ikhtalafa, rayukan da halayensu suka bambanta zaka ga suna saba ma juna. Hadisin Abu Huraira yana Sahihu Muslim, babul arwah junudun mujannada, hadisin 2638, kuma al-Imam Ahmad ya ruwaito shi, yana Sunan Abi Dawud, Kitabul Adab, babu man yu'maru an yujalisa. Hadisin ya inganta daga manzon Allah. To kaga banda wancan hadisin Abu Huraira wanda yana Sahihul Bukhari, to ga hadisin Abu Aisha kai yana Sahihul Bukhari, ga hadisin Abu Huraira shi kuma yana Sahihu Muslim. Sai mutum na uku, Salmanul Farisi, Allah ya kara masa yarda. Al-Imam Baihaqi ya kawo hadisin sa yana Shu'abul Iman, hadisi na 8620. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alqulubu junudun mujannada. A wannan hadisin Salmanu, alqulubu maimakon al'arwahu, zukata. Sai manzon Allah ya ce nau'uka ne mabambanta, fama ta'arafa minha italafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Wannan yana Shu'abul Iman, hadisin Salman al-Farisi. Na huɗu, Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, shi ma ya faɗi wannan maganar, ko da yake shi Sayyiduna Ali bai ce annabi ne ya faɗa ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi da kansa ya faɗa. Sayyiduna Ali bin Abi Talib ya ce al'arwahu junudun mujannada, fama ta'arafa minha i'talafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. To bayan Sayyiduna Ali akwai Abdullahi bin Mas'ud. Kamar Abdullahi bin Mas'ud, shi an samu magana da ya irin akan haka, magana tana da yawa, riwayoyi daban-daban, almajiransa duk sun ba da labari. Kamar dai Sayyidina Ali, shi ma bai ce annabi ne ya faɗa ba, amma ya faɗi maganar haka: al'arwahu junudun mujannada talaqa fatashamma kama tashammul khailu, fama ta'arafa minha i'talafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. To sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce, ya fassara yake cewa walau anna mu'minan ja'a ila masjidin, da a ce mumini zai taho masallaci, fihi mi'atun, a wannan masallacin akwai mutane 100, akwai mutane 100 a masallacin, in ji Abdullahi bin Mas'ud. Sai ya ce laisa fihim illa munafiqun wahidun, a masallacin nan gaba ɗaya munafiki ɗaya ne tak. Ya ce mumini guda ɗaya ne kai. Da farko ya ba da misali da mumini ne. Da a ce mutum zai taho masallaci, idan ya so masallaci a cikinsa akwai mutane 100, laisa fihim illa mu'minun wahidun, babu mumini a masallacin sai dai mutum ɗaya, in ji Abdullahi bin Mas'ud. Masallaci yana makare da mutum 100, gaba ɗayansu munafikai ne illa mutum ɗaya. Abdullahi bin Mas'ud ya ce ja'a hatta ya jilisa ma'al mu'min, in ka sa ido kurum za ka ga wannan muminin in ya taho, wannan da ya taho masallacin tun da mumini ne, ba gurin da zai zauna sai gurin da wannan muminin yake, kuma alhali bai ma sani ba.
Bai ma sani ba, wato kamar magnet ne. Sai ce walau anna munafiqan ja'a ila masjidin fihi mi'atun, da a ce munafiki zai taho masallaci, a cikin masallacin akwai mutum 100, laisa fihim illa munafiqun wahidun, laisa fihim illa munafiqun wahidun. Duk masallacin gaba ɗaya mumine ne, munafiki ɗaya ne. Shi wannan mutumin da ya taho kuma ba mumini ba ne, munafiki ne. Sai ce ja'a hatta ya jilisa ma'ahu aw ilaihi. Zaka ga shi wannan munafikin da ya taho masallacin ba zai zauna kusa da wani mumini ba, sai dai kusa da wannan munafiki mai hali irin nashi. Kaga Abdullahi bin Mas'ud sai fassara mana abin da manzon Allah yake nufi da fama ta'arafa minha i'talafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Idan halinku ya zo ɗaya, to zaka ga kana kusantar mutum. Idan halinku bai zo ɗaya ba, zaka ga kana nisantar mutum. Kuma wannan ba yanzu ba ne, turan gini turan zane, tun ranar da Allah ya halicci rayukan 'yan adam. In ka dubi Minhajus Sunnatin Nabawiyya na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Ibn Taymiyyah, mujalla na 3 shafi na 371, ya kawo waɗannan maganganu na Abdullah bin Mas'ud. Ibn Taymiyyah a littafin Minhajus Sunna sai ya ce daga cikin riwayar ma da aka samu ta Abdullah bin Mas'ud, yana cewa i'tabirun nasa bi ahdanihim, ku riƙa lura da mutane ta hanyar abokan hulɗansu. Ku riƙa lura da mutane, halayen mutane. Idan kana so ka san halin mutum, ka dubi abokin hulɗansa kurum. Allah ka kyautata halayenmu. Kuma wannan yana littafin al-Imam al-Baihaqi. Al-Imam al-Baihaqi da yake yayi babi akan wannan hadisin, ya kawo hadisai da dama. Za ka gani hadisi na 8623, ya ce ƙala rajulun li Yahya bin Kasir, wani mutum ya taɓa gayawa daga cikin malaman hadisi na farko, manyan malamai, akwai malamin da ake kiransa Yahya ibn Kasir, ya ce mar inni uhibbuka, ina son kamalan. Ƙala sai malamin ya ce qad alimtu zaka min nafsi, ai na riga na san kana so na tun a cikin raina. Wato kenan idan ka haɗu da mutum, idan masoyinka ne, ba sai ya buɗe baki ba, za ka ji a jikinka wannan mutumin masoyinka ne. Saboda me? Rayukanku kamar magnet ne, suna fusgan juna. Sai malamin ya ce sami'tu bishran ya ƙulu ƙala Ibnu Abbas. Saboda wannan mutumin da ya ce mar ina son ka, sai ya ba da labarin Abdullahi bin Abbas, sahabin manzon Allah. Ya ce ai ga Abdullahi bin Abbas, wani mutum ya ce mar fulanun yuhibbuni, wane yana so na. Abdullahi bin Abbas kai yake gaya musu. Abdullahi bin Abbas, kaga dai Abdullahi bin Abbas sahabi ne, wato shi yake gaya wa almajiransa, ya ce musu wane yana so na. Sai almajiran suka ce kaifa za ka yi, aka yi kasan yana son ka tunda bai taɓa gaya maka ba? Kala sai ya ce inni uhibbu, saboda ni na ji a raina ina son shi. Tunda na ji a raina ina son shi, na tabbata a ransa shi ma yana so na. Don yana da wuya ka so maƙiyanka, yana da wuya. To wannan shine abu na farko da ya kamata mu sani, kamar yadda ya kawo mana hadisin Aisha a nan, Allah ya ƙara mata yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'arwahu junudun mujannada, rayuka wato nau'uka ne mabambanta, fama ta'arafa minha i'talafa, rayukan da halayensu suka zo ɗaya to suna daidaita, suna haɗuwa. Wa ma tanakara minha ikhtalafa, rayukan da halayensu suka bambanta to suna saba ma juna. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, tunda wannan ya inganta daga manzon Allah, wannan ya inganta, kaga mun tabbatar da abubuwa guda uku. Na ɗaya, ba shakka rai na ɗan adam halitta ne. Na biyu, Allah ya fara halittar ran ɗan adam kafin jikinsa. Na uku, rayukan 'yan adam ba iri ɗaya ba ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To sai abu na biyu, asali malamai suna cewa don kaga ya kawo mana hadisin Aisha ne a nan, to asali hadisin Aisha ɗin nan yana da sababi.
Yana da wani sababi wanda zaka gani a wasu riwayoyi da aka samu, kamar misali ta riwayar al-Imam al-Baihaqi da ya kawo Shu'abul Iman, ya bayyana musabbabin maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Urwatu bin Zubair da yake a hannun Aisha ya girma, yaron Asma'u bintu Abi Bakarin, Allah ya kara musu yarda, shi ya ɗauko wannan hadisi daga Aisha. Aisha take ba da labari, Allah ya kara mata yarda, ta ce inna imra'atan kanat bi Makka, akwai wata mata a garin Makka, tadkhulu ala nisa'i Quraish, ita wannan matan tana shiga gida-gida na Quraishawa, tudhikuhunna, tana ba su mutane dariya, tana ba da dariya. Wato mace ce wanda in dai ta shigo gida to za ta yi wani abin da zai ba ku dariya. Haka ne ɗabi'anta yake, haka dai ɗabi'ar ta yake. Kuma cikin ikon Allah wannan matar ta musulunta, musulma ce. Falamma hajara Rasulullah, lokacin da manzon Allah ya bar garin Makka ya dawo Madina, wa wasu Allah, kuma Allah ya yalwata wa musulmai. Saboda haka sai Madina ta zama wurin hijira, mutane na ta ƙaura suna zuwa gari, saboda Allah ya kawo arziki a garin Madina. To ita ma da khalatil Madina, sai ta hijira ta dawo Madina, ta bar Makka. To shine Aisha ta ce fa dakhalat alayya, ranar sai gashi ta shigo gidan Annabi. Ita wannan matan ta zo gidan Aisha, Allah ya kara mata yarda. Fa qultu laha, ni kuma sai na tambaye ta, sai na ce fulana, wance? Kaga Aisha bata gaya mana sunan matan ba. Sai Aisha ta ce sai na tambaye ta, na ce wance, ma a ƙadamaki, me ya kawo ki garin nan? Ƙala, sai ta ce ilaikunna, saboda in hijira in dawo kusa da ku. Ƙultu, sai na ce fa aina nazalti, ina kika sauka? Ƙala, sai ta ce ala fulana, na sauka wurin wance. To sai Aisha ta ce abin sai ya ban mamaki. Imra'atin, ita wannan matan da ta sauka a wurinta, ita ma kanat tudhikun nasa bil Madina. A garin Madina ita wannan matan ita ma in ta shiga gida haka take ba su dariya, aikin ta kenan. Duk gidan da ta shiga za ta ba su labari, sai ta ba su dariya. Ita wancan matar da take Makka ɗabi'a take nan na ba wa mutane dariya, yanzu ta dawo Madina. Da ta zo Madina sai ta sauka a mai hali wajen mai hali irin nata. Shine Aisha ta ce wa da kala Rasulullah, sai manzon Allah ya dawo. To da annabi ya shigo gida sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, faƙala, sai ce fulana, wance ne haka? Wato annabi ya ga matan. Faƙalat Aisha, sai Aisha ta ce na'am, ita ce ya Rasulallah. Ƙala, sai manzon Allah ya ce alaman nazalti, wurin wa kika sauka a garin nan? Ƙala, sai ta ce ala fulanatin almubhika, na sauka a wurin wance mai ba da dariya. Shine sai manzon Allah ya ce alhamdulillah, innal arwaha junudun mujannada, fama ta'arafa minha i'talafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Kuma isnadin hadisin yana da kyau, in ka dubi Shu'abul Iman hadisi na 8621. Kaga sai manzo Allah ya ce alhamdulillah, wato annabi yayi ma Allah godiya domin ilimin da Allah ya sanar da shi, ga hujja ta bayyana ƙarara. Wannan matar halinta kenan a garin Makka, ta riƙa ba wa mutane dariya. Da ta zo garin Madina ba ta sauka gurin kowa ba sai wurin mai hali irin nata. Kaga ya gwada cewa kenan kamar yadda manzon Allah yake cewa al'arwahu junudun mujannada, su rayuka nau'uka ne mabambanta, fama ta'arafa min ha'i talafa, wanda halayensu ya zo ɗaya zaka ga sun haɗe, wa ma tanakara min ha ikhtalafa, waɗanda halayensu ya bambanta zaka ga suna saɓawa. To wannan shine abu na farko. Don haka abu na uku shine za mu iya gane ma'anar wannan hadisin. Za mu iya ganewa saboda labarin da Aisha ta bayar da irin bayanin da manzon Allah ya faɗa. Kaga za ka iya fahimtar me annabi yake nufi da wannan magana. Bare kuma al-Imam al-Baihaqi bayan ya kawo wannan hadisin, Bayan al-Imam Baihaqi ya kawo wannan hadisin, sai da ya ƙoƙari ya kawo fahimtar salaf akan hadisin. Wannan shine aikin malaman sunna, Allah ya musu rahama. Malaman sunna ba za su taɓa gaya maka hadisi su ƙyale ka ka yi fahimtar hadisin da kanka ba, ba zai yi ba. Don haka idan har kana karanta hadisi ba za ka samu matsala ba, saboda in ka nemi sanin ma'anar hadisin za ka ga waɗanda suka ruwaito hadisin sun fassara. To don haka al-Imam al-Baihaqi bayan ya kawo hadisin nan sai ya ce to na tambayi malami na, malamin al-Imam al-Baihaqi, babban malaminsa shine al-Imam al-Hakim, al-Imam al-Hakim mai littafin al-Mustadrak. Sai ya tambayi al-Imam al-Hakim an ma'anahu, duk da cewar ga ma'anar ta bayyana, amma duk da haka al-Imam al-Baihaqi sai ya tambayi al-Imam al-Hakim meye ma'anar wannan hadisin. Faqala, sai al-Imam al-Hakim ya ce al-mu'minu wal kafir, ka ɗauki mutane biyu da mumini da kafiri, ka ɗauki mutane biyu. Sai ya ce la yaskunu qalbuhu illa ila shakalihi. Daga muminai zuwa ga kafirai, za ka ga mutum zuciyarsa ba ta nutsuwa da wani sai mai hali irinsa. Za ka ga mutane akan haka suke. Kuma ai in ka dubi abin da hadisin ya nuna mana kenan, ita wannan matar da ta zo Madina, ai kaga ta sauka ne a wurin mai hali irin nata. To haka ne in kaga kana hulɗa da mutane, to za ka lura da kyau, za ka ga cewar mutumin da kake kusantarsa halinsa irin naka ne. To haka ma kuma Ibn al-Asir ya faɗa a littafin An-Nihaya fi Garib al-Hadis, yana juz'i na farko shafi na 306, ya ce ma'anahu al-ikhbar an mabda'i kaunil arwa wa taqaddumiha al-ajsada. Na ɗaya, Ibn al-Asir ya ce annabi ya tabbatar mana rayuka ne Allah ya fara halitta sun riga jikuna, annaha khuliqat awwala khalqiha ala qismaini. Na biyu fa, da Allah ya tashi halittar rayuka bai halicce su a siffa ɗaya ba, sai Allah ya kasa su kashi biyu rayukan 'yan adam, fil i'tilafi wal ikhtilafi, ta wajen wato haɗewa da kuma rabuwa. Me ke sa ka haɗu da wani, me ke sa ka rabu da wani? Sai ya ce kaljunudil majmu'a, sai ya ce yadda ka san kamar runduna ne ta mayaka aka haɗa su wuri guda, rundunoni, ko da an haɗa sojoji a wuri guda, kowane soja ya san ɗan uwan shi. Saboda haka in an tashi rabuwa zaka ga duk sun dare, kowa ya ɗauki hanyarsa. Ya ce idza taqabalat wa tawajahat wa lihaza tara al-khayra yuhibbu al-akhyara. Ibn al-Asir ya ce saboda haka yasa idan ka dubi mutumin kirki zaka ga mutanen kirki yake so, wa yamilu ilaihim, kuma zaka ga yana karkatawa zuwa ga mutanen kirki. Wa shirrir, idan ka dubi masharranci zaka ga yuhibbul ashrar, shi masharranta yake so, wa yamilu ilaihim, kuma yana karkatawa ne gare su. Kowa da irin mutanen da yake so. Me dalili? Saboda ransa, yanda Allah ya halitta rayuka gaba ɗaya sai Allah ya kasa kashi biyu. To haka nan Abu Suleiman al-Khattabi, Allah ya mishi rahama, al-Imam al-Khattabi wanda yana cikin malaman sunna na farko, shekararsa 1058 rabuwansa da duniya, ya ce haza yi ta'awwalu ala wajhaini, fassara biyu ne malaman sunna suke ma wannan hadisi. Na ɗaya, an yakuna isharatan ila ma'anar tashakuli fil khairi wa sharri wa salahi wal fasadi, fa innal khaira minan nasi yahinnu ila shaklihi. Na ɗaya, abin da hadisi yake karantar da mu, Allah ya kasa mutane kashi biyu, mutanen banza da mutanen kirki. To za ka ga mutumin kirki yana ƙoƙarin karkatawa ne ga mutanen kirki. Dalili, saboda rayukan mutanen daga nan ne Allah Maɗaukaki ya bambanta halittan. Saboda haka sai ya sanya wata fisga a tsakanin rayuka kamar magnet. Wa shiriru yamilu ila nadhirihi wa mislihi. Mutumin banza masharranci zaka ga ya fi karkatawa ga masu hali irin nashi. Shine sai ya ce wal arwahu innama tata'arafu bi dara'ibi taba'iha. Rayukan da Allah ya halitta suna gane juna ta ɗabi'unsu. Rayukan 'yan adam suna gane juna ta ɗabi'unsu allati jubilat alaiha, Min alkhairi wa sharri, ko dai alkhairi ko kuma sharri. Fa idza tafaqatil ashkalu ta'arafat wa ta'allaqat. Saboda haka idan hali ya zo ɗaya, to zaka ga mutane suna haɗewa, zaka ga kai yana haɗuwa. Wa idza ikhtalafat tanafarat wa tanakarat. Idan kuma hali ya bambanta, to zaka ga mutane suna rabuwa. Duk yanda kai ka haɗa su ba za su haɗu ba. Walizalika sara al-insanu yu'raf bi qarinihi. Shine al-Imam al-Khattabi ya ce saboda haka yasa a ka'ida idan ana so a san mutum sai a dubi halin abokinsa, shikenan. Idan ka dubi halin abokin mutum, ka san halin abokin. Yu'tabaru haluhu bi ilfihi wa sahbihi, gwargwadon kusantar ka ga mutum, gwargwadon wato alaƙa, danƙon alaƙan da ke tsakaninku, gwargwadon kyawun hali na mutum. Idan kaga kana tare da mutumin banza, to kar ma ka ce wa mutane kana da halin kirki. Babu ko shakka mutumin banza ba zai zauna da mutanen kirki ba. Wannan fassara guda kenan. Sai ya ce na biyu, annahu ikhbarun an bad'il khalqi. Wannan hadisin malamai suna kafa hujja da shi game da farkon halittan ɗan adam fi halil gaibi, a hali na gaibu, saboda lokacin ba a riga an yi mu ba. Alama ruwiya fil akhbari anna Allah subhanahu, al-imam al-Khattabi ya ce abin da hadisai suka zo da bayaninsa, shi Allah Tabaraka wa ta'ala khalaqal arwaha qabla al-ajsami. Allah ya fara halittar rayuka kafin ya halicci jikunan jikin mutane. To wannan zaka gani a Kitabul Asma'i was Sifat na al-Imam al-Baihaqi, shine hadisi na 778, yana Fathul Bari na Ibn Hajar, yana mujallal na 6 shafin 263. Wannan babu shakka haka ne. Don haka hadisin nan ana fassara shi da fahimta kashi biyu, kuma duk waɗannan fahimta su ne muka gabatar da bayani a kansu. Na ɗaya, yanda Allah ya kasa rayuka. Na biyu, farkon halitta tsakanin rayuka da jikunan mutane. Wannan hadisin duka yana zama hujja akan kowanne. To wannan ita ce aqidar Ahlus sunnati wal jama'a. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Domin ba da misali da bayanin al-Imam al-Khattabi game da wannan hadisin na Aisha, Allah ya kara mata yarda. Ina so in gabatar da bayanin malamai na farko, kamar misali al-Imam al-Baghawi. Al-Imam al-Baghawi shi ma ya sharhi game da wannan hadisin. Shi al-Imam al-Baghawi shekararsa 930 rabuwansa da duniya, shine mai littafin Sharhu Sunna, yana juz'i na 6 shafin 460. Ya ce fil hadisi bayanu annal arwaha khuliqat qabla al ajsadi. Kaga kamar yanda al-Imam al-Khattabi ya faɗa, haka nan al-Imam al-Baghawi ya ce Allah ya fara halittar rayuka kafin ya halicci jikuna, wa annaha makhluqa alal itilaf wal ikhtilaf. Sannan kuma da Allah ya halicci rayuka sai ya yi su akan nau'uka biyu, wato akwai bambanci tsakanin wannan nau'i da wancan nau'i, wato nau'uka ne guda biyu mabambanta fil i'tilaf wal ikhtilaf, dalilin haɗuwa da kuma dalilin rabuwa. Shi yasa annabi ya kawo misali da kaljunudil mujannada idza taqabalat wa tawajahat, wa dhalika anna ma ja'alaha Allahu alayhi min as-sa'ada wash-shaqawa. Dalilin da yasa Allah ya halicci rayuka kashi biyu, saboda tun lokacin da Allah ya halicci ran ɗan adam, Allah ya riga ya gama halittan wuta da aljanna. Kaga kenan dole rayuwar ɗan adam za ta zama imma mutum mai ƙoƙarin ya samar makansa makoma na ƙwarai a lahira, ita ce aljanna, ko kuma ka samu rayuwar da mutum ya yi a duniya yana ƙoƙari ne ya halaka rayuwarsa ya samar maransa makoma na wuta a ranar tashin kiyama. Saboda haka sai Allah ya kasa rayukan bisa kashi biyu, bisa la'akari da as-sa'ada wa shaqawa. Summa al-ajsad allati fiha al-arwah. Sannan tunda Allah ya tsara rayukan mutane akan haka, to sai ya zama rayuwar da muke a doron ƙasa a nan duniya rayuwa ce da muke akan wannan tsari. Fa ta'alifu wa takhtalifu ala hasabi ma ju'ilat alaihi min at-tashakul wa at-tanaqur fi bad'il khalqi. Don haka zaka ga mutum haɗewar da yake da mutane yana yin ta ne gwargwadon yadda Allah ya tsara a farkon halittarsa. Idan mutumin ƙwarai ne zaka ga yana ƙoƙarin haɗuwa ne da mutanen ƙwarai, idan mutumin banza ne zaka ga ƙoƙarinsa haɗuwa ne da mutanen banza. Allah ya kare mu. Wa yanfiru kullun an diddihi, kuma zaka ga mutumin ƙwarai yana nisantar mutumin banza, mutumin banza yana nisantar mutumin ƙwarai. Saboda haka ya ce wa fihi dalilu ala anna al-arwah laysat bi a'radin. Kaga kenan mun samu hujja ta hadisin manzon Allah akan cewar rayuka ba hali ba ne, rai na ɗan adam ba hali ba ne, rai na ɗan adam halitta ce kamar yadda jikinsa ya zama halitta. Annaha qad kanat mawjuda qabla al-ajsadi, kuma annabi ya tabbatar mana waɗannan rayukan tuntuni Allah ya halicce su kafin jikin ɗan adam, tuntuni. To zaka ga wannan bayanin na al-Imam al-Baghawi, zaka gani shine bayanin da al-Imam an-Nawawi shi ma yayi, inda yake Sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 16 shafin 140. Al-Imam an-Nawawi shekararsa 770 rabuwansa da duniya, amma al-Imam al-Baghawi shekararsa 930 rabuwansa da duniya. Kaga waɗannan malaman duk masu sharhin hadisi ne, ga abin da suka tabbatar mana. Haka kuma Ibn Hajar mai sharhin Sahihul Bukhari, in ka dubi Fathul Bari, shi Ibn Hajar shekararsa 594 rabuwansa da duniya a yau. Allah ya musu rahama gaba ɗaya. Littafin Fathul Bari, mujallar na 6 shafin 369, ya ce yuhtamalu an yurada ikhbar an bad'il khalqi fi halil gaibi, kamar yadda al-Imam al-Khattabi ya faɗa, haka nan Ibn Hajar ya faɗa. Abinda annabi ya faɗa a wannan hadisin, manzon Allah yana ba mu labarin farkon halitta ne, farkon halitta. Shi yasa ya ce fi halil gaibi, Alama ja'a annal arwaha khuliqat qabla al-ajsami, domin hadisai sun tabbatar mana Allah ya fara halittar rayuka kafin jikunan mutane. Wa kanat taltaqi fatatasha'am falamma hallat bil ajsam ta'arafat bil amr al awwali. Shi Ibn Hajar yake cewa lokacin da Allah ya halicci rayukanmu ya haɗa mu a wuri guda, kuma har mun fahimci juna saboda yadda Allah ya kasa. Misali, kar ka ɗauka a yanzu ne ka fara haɗuwa da mutum, ka haɗu da ranka ya haɗu da ransa tun a wancan lokacin. Shi yasa a yanzu in ka haɗu da wani sai ka riƙa tunani ina na san wannan, har ma za ka ce kai wani da Allah ina muka san juna, ita ni ban taɓa ganin ka ba, amma za ka riƙa ji a ranka kai ka taɓa ganinsa. To babu shakka ka taɓa haɗuwa da shi ne a wancan alamul arwahi, wancan lokaci da Allah ya tara rayukan mutane ya yi magana da su, sai zamanto mutane sun yi mu'amala da juna, rayukan a lokacin da Allah ya halicce su ya zama sun haɗu da juna. To shine sai Ibn Hajar ya ce don haka a yanzu za ka haɗu da mutum ne, za ka haɗu da shi ne alama sabaqa min al-ahdil mutaqaddim, wancan sanayyar ta da da kuka taɓa yi, to za ka riƙa jin ta alamar ta a ranka, kamar ba yanzu ne kuka fara haɗuwa da mutum ba. To babu shakka wannan hujja ce kuma ta samu hadisan manzon Allah. Wa qala ghayruhu al-muradu anna al-arwaha awwalu ma khuliqat. Sannan Ibnu Hajar ya ce kuma kaga ai an samu fahimtar cewa wannan hadisin yana mana ishara da cewar rayuka ne Allah ya fara halittar su ala qismaini, wato bayan Allah ya fara halittar rai kafin gangan jiki, sai kuma ya halicci rayukan kashi biyu, kashi biyu, sai zama akwai rayuka masu alkhairi, akwai rayuka masharranta. Ya ce annal ajsad allati fiha al arwah idza iltaqat fi dunya i'talafat. Saboda haka waɗancan rayukan idan na mutanen ƙwarai ne da sun haɗu a nan duniya sai kaga suna ƙoƙarin kusantar juna. Aw ikhtalafat, idan kuwa dama can rayukan wato ba Allah bai halicce su akan salo guda ba, to zaka ga ko da ka haɗu da mutum kana ƙoƙarin rabuwa da shi. Yace saboda mu'amala da za ka yi da mutane a duniya gwargwadon tsarin da Allah ya ma rayuwarka ne a wancan lokaci. Shi yasa annabi ya ce junudun mujannada ajnasun mujannasa, wato ajnasun mujannasa. Annabi yake tabbatar mana rayuka ba nau'i guda ba ne, nau'uka ne mabambanta. To sannan akwai Ibnul Jauzi. Ibnul Jauzi shi ma malamin hadisi ne, shekararsa 849 rabonsa da duniya. Ya ce yustafadu min hadhal hadis, shi wannan hadisin muna samun fa'ida a ƙarƙashinsa. Annal insana idza wajada min nafsihi nufra, idan ka ji a ranka baka son mutum, mimman lahu fadila aw salahun, gashi kuma mutumin ƙwarai ne, amma sai ka ji ranka bai son shi, fayan bagi an yabhasa an muktaba lizalika, ya kamata ka yi ƙoƙarin binciken me yasa, domin tun da wannan mutumin ƙwarai ne amma ka ji ranka ba ka son shi, to babu shakka ba mamaki kai ba mutumin ƙwarai ba ne. Domin in mutumin ƙwarai ne kai ka tabbatar ne mutumin ƙwarai ne, amma sai ka ji a ranka ba ka son shi, to kaga akwai haɗari, ba mamaki kai mutumin banza ne, shi yasa ba ka son wannan mutumin ƙwarai ɗin. Don haka Ibn al-Jauzi ya ce ka yi ƙoƙari ka yi bincike, idan ka bincika ka samu wannan mutumin ba shakka mutumin ƙwarai ne, to abin aikin yana wurinka. Me ya kamata ka yi? Liyas'a fi izalatihi, yi ƙoƙari ka kawar da wannan ƙiyayyar daga ranka, ka tilasta ranka ka so mutumin, hatta ya takhallasa min alwasf mazmum, don ka rabu da wancan siffa na aibu. Saboda mutumin ƙwarai, ya za a yi mutumin banza kuma, ya za a yi mutumin ƙwarai ya zama bai son mutumin ƙwarai? Kaga ya tabbata kenan kai kana da hali na mutanen banza, amma idan ka yi ƙoƙarin gyara halayenka, to babu mamaki a dalilin haka Allah ya ma rahama. Ya ce wa kazalika alqawlu fi aksi, haka nan kuma inda zaka ji ranka yana son mutumin banza, don yana faruwa, zaka ji mutum ya ce maka ni dai wallahi ko ba a son wannan mawaƙin ni dai ya min.
To ko ba a san mawaki ya maka, kaga kenan ranka yana son wani, ba mamaki mutumin banza ne. Ka tabbata mutumin banza ne, amma ranka yana son shi. Ibn al-Jawzi ya ce to wallahi aiki yana kanka, domin inda kai mutumin ƙwarai ne, ba yanda za a yi kaso mutumin banza. Don haka tun da kaga ranka yana son mutumin banza, kuma ka tabbatar wannan mutumin mutumin banza ne, to yi ƙoƙari ka gyara halinka kafin ka mutu, don ba shakka makomanku guda ne a ranar tashin kiyama. Wannan shine abin da manzon Allah ke karanta da mu, bayanin Ibn al-Jawzi, Allah ya masa rahama. Haka nan al-Imam al-Qurtubi shekararsa 790 rabuwansa da duniya, shi ma mai sharhin Sahihu Muslim Abul Abbas ya ce al'arwahu, kaga rayukan mutane, wa in ittafaqat fi kauniha arwahan, ko da yake duka ana kiransu rayuka, kaga wannan a kira shi rai, ran wannan da ran wancan da ran waɗannan duka rayuka ne. Sai ce amma kar ka ɗauka iri ɗaya ne, lakinnaha tatamayazu bi umurin mukhtalifa, suna da bambanci ta wasu al'amura. Waɗannan al'amura ta tanawwa'u biha, su suka sa rayukan suka zama mabambanta. Fatatashakalu ashkhasun nau'il wahidi wa tatanasabu bi sababi majtama'at fihi min al-ma'ani min al-ma'na al-khass lidhalika. Don haka zaka ga mutane abu ɗaya yana haɗa su. Kamar misali wa'azi yanzu ya haɗa mu, abin da ya haɗa mu abu ne na ƙwarai, to sai ka yi ma Allah godiya. Ya ce lizalikan nau'i lil munasaba, domin dacewarka a mahaɗa ta alkhairi ishara ce da take nuna irin ran da Allah ya baka. Ran da kake da shi ba mummunan rai ba ne, ba masharranci ba ne, kana da rai na alkhairi. Saboda haka zaka ga kana ƙoƙarin kusantar mutanen ƙwarai. Walidhalika tushahidu ashkhasa kulli nau'in ta'alafu nau'iha, zaka ga mutane na kowane nau'i suna ƙoƙarin haɗuwa ne da irin mutanen da ke da ɗabi'arsu. Wa tanfiru min mukhalifiha, zaka ga mutane suna ƙoƙarin nisantar waɗanda ba su da halaye irin nasu. ثم إنا نجد بعض أشخاص النوع الواحد يتألف وبعضها يتنافر، وذلك بحسب الأمور التي يحصل الاتفاق والانفراد بسببها. Yace kuma duk da haka zaka ga hatta ta alkhairi din zaka ga nan ma an sake rarrabuwa, wannan kare ya dame ka. Kamar misali mutane musulmai ne gaba ɗaya, gaba ɗayan mu musulmai ne, amma za ka samu kuma wani yana bin mazhaba Malikiyya, wani yana bin mazhabar Shafi'iyya. Kaga kenan a musuluncin guda a ƙarƙashin sunnar an daɗa rabuwa. Ya ce to ƙoƙarin da za ka yi shine duk sa'ilin da aka rabu ka duba ka gani kai a wani sashi kake, abin da ka riƙe ya dace da sunnar Manzon Allah. In ya dace da sunnar Manzon Allah an gama. To wannan ba ya zo ta sharhin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad, yana mujallal na 4 shafin 247, ya kawo aya ta 189 ta Suratul Araf, yake sharhi a kanta game da wannan. Huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida faja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. A ƙarƙashin wannan ayar ya dinga gabatar da sharhi, yake cewa kamar yadda kake gani ne zaman mutum da matarsa. Faja'ala subhanahu illa taskuni ar-rajuli ila imratihi kaunaha min jinsihi wa jawharihi. Allah ya tabbatar mana a wannan aya ya aka yi miji ya iya zama da matarsa. Allah ya faɗa ya ce abin da ya sa kaga ka iya zama da matarka saboda ita ma matarka ‘yar adam ce, saboda jinsin halittan ku iri ɗaya ne. Da a ce ba jinsi ɗaya ba ne ba za ka so zama da ita ba, saboda shi Allah ya sa ma kowane jinsi nau'in maza da mata. To kaga 'yan adam sai zama akwai mata akwai maza, aljanu akwai mata akwai maza, dabbobi akwai mata akwai maza, kuma kowanne Allah ya ware. To da ya ware ya sa masa jinsin halittansa, shi yasa aka samu nutsuwa. Don haka za a ce me yasa matanmu ya zamanto su ma 'yan adam ne? Sai Allah ya ce liyaskuna ilaiha, Saboda ɗan adam zai nutsu in ya zauna da mace wanda asalin halittar nashi da ita iri ɗaya ne. Amma misali da a ce za ka tafi ka nemo aljana ka auro ta, to kaga wannan rayuwar taku ba ta daɗi ba ne. Kullum a bala'i ake, kullum a cikin bala'i ake, ba za ka samu nutsuwa ba. Don ba mamaki kana son bacci, ita kuma ba ta bacci, kaga fitina ya same ka. Shine faja'ala subhanahu illata sukunir rajuli ila imra'atihi kauniha min jinsihi. Saboda Allah ya sa matanmu ‘yan adam ne, shi yasa muke iya zama da su. Kuma in ka duba kowace halitta ai da irin matanta, ko ba za ka taɓa gani waɗannan halittu sun koma ga wasu halittu daban, ko da sun koma gare su ba za su samu nutsuwan nan ba. Shi yasa Allah ya bayyana liyaskuna ilaiha. Wannan ya shafi asalin halittar rayuwar mutane, kuma kar ka ɗauka daga duniya ne, hatta a lahira mutumin da ka saba da shi daga duniya makomansa makomanka. Kamar yadda annabi ya tabbatar mana, ai rai na mutumin ƙwarai yana tare da mutanen ƙwarai, rai na mutumin banza yana tare da mutanen banza. To haka a lahira, in ka dubi suratu Safati aya ta 22, Allah ya ce uhshurul ladina zalamu, ku tattaro azzalumai, sai Allah ya ce wa azwajahum, da ire-irensu, ire-irensu, wa ma kanu ya'buduna min dunillah, sai Allah ya ce fahduhum ila siratil jahim, ku kora su zuwa ga tafarkin wuta. Kaga ya gwada cewar duk mutumin da ya zamanto yana tare da azzalumi, to da azzalumin nan za su zauna a wuta, Allah ya kare mu. To haka Ibn Taymiyyah, wanda shi kam sharhin da ya ma wannan hadisin ya zo a littafansa daban-daban, kamar misali a Majmu'u Fatawa, gashi a Minhajus Sunnatin Nabawiyya, a Majmu'u Fatawa yana mujalla na 16 shafi na 69, ya yi sharhi a kai, ya ce inna kasiran min ahlil munkar, idan ka dubi mutanen banza za ka ga da yawa yuhibbuna man yuwafiquhum ala ma hum fihi, mutanen banza suna son waɗanda ke da hali irin nasu, wannan gaskiya ne. Wa yubghiduna man la yuwafiquhum, duk wanda bai dace da irin abin da suke so ba, to zaka ga ba su san shi. Sai ce wa hadha zahirun fi diyanatil fasida, wannan a bayyane yake in ka dubi miyagun addinai, addinan ƙarya, to zaka ga mutum yana addinin ya san ƙarya ce, amma ya tirje mata saboda me? Ba mutumin ƙwarai ba ne. Min muwalati kulli qaumin li muwafaqihim, zaka ga mutane na ƙoƙarin dacewa ne da waɗanda halayensu suka zo ɗaya da su, wa mu'adatihim li mukhalifihim, wanda ya saba musu zaka ga mutane ba son hali irin nashi. Wa kadhalika umurud duniya, saboda haka in ka dubi rayuwar duniya haka Allah ya gina ta. Wa shahawati kasiran ma yaktaruna wa yu'siruna man yusharikuhum, galibi a mu'amala ta duniya zaka ga mutum yana zaɓen wanda halinsu ya zo ɗaya ne. Saboda haka yasa a cikin Alƙur'ani, misali a Suratul Nisa'i aya ta 89, Allah ya ce waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Fatansu shine ku kafurce kamar yadda su suka kafurce. Idan kun kafurce kamar yadda suka kafurce, da ku da su kun zama ɗaya. Kaga kenan fatar mutumin banza kullum kowa ya zama mutumin banza. Fatan mutumin banza kenan, wanda shine abin da Allah ya faɗa. Sosai ya kawo labarin maganar Sayyiduna Usman bin Affan, Allah ya ƙara masa yarda. Sayyiduna Usman kaga shugaba ne, halifa ne. Yace waddati zaniyatu law zanan nisa'u kulluhunna. Sayyiduna Usman ya ce inda zaka samu karuwa, karuwa fatanta shine ina ma a ce matan duniya gaba ɗaya su zama karuwai, in ji Sayyidina Usman. Ita karuwa fatanta shine duk mata su lalace, kowace mata ta zama karuwa. Kaga kenan ya dace da abin da manzon Allah ya faɗa mana, kuma ya dace da abin da Alƙur'ani ya tabbatar. To in ka dubi Majmu'u Fatawa mujallar na 24 shafin 368, shine yake cewa hal tajtami'u ruhuhu ma arwahi ahlihi wa aqaribihi. Bayan ka mutu, kar ka ɗauka kuma wannan ya ƙare aiki, bai ƙare aiki ba.
Yanda Allah ya karkasa rayukanmu bayan mutuwanka, hakanan za ka tashi ne cikin mutanen da kai rayuwa da su. Saboda haka idan ranka yana cikin mutanen ƙwarai, to Allah zai ɗauke ka ya kai ranka wurin mutanen ƙwarai. Idan ranka yana cikin rayukan mutanen banza, to Allah ba zai kai ranka wajen mutanen ƙwarai ba. Yanda ka ga rayuwarmu ta duniya na tajtami'ul arwahu alal maqasid, domin rayukanmu sun haɗu ne akan manufofi. Me yasa mutane suka zo masallaci a yau? Saboda halinmu iri guda ne, don muna son mu san sunnar Manzon Allah. To idan ka mutu haka, Allah zai ɗauke ka ya kai ka gurin mutanen ƙwarai. Allah ka samu dace da wannan siffa. Sai ce kuma kar ka damu da inda ka mutu, kar ka damu, in ji Ibn Taymiya, kar ka damu da ina ne za ka mutu. Don misali, wanda za ka samu ya mutu a ƙasan kafirai, an binne shi a ƙasan arna. Ya ce tajtami'ul arwahu ma'a taba'udil madafini. Ana iya binne ka a wata ƙasa kana tare da kafiri. Ya ce wa qad taftariqu ma'a taqarubil madafin. Wani kuma kafirin ba a san kafiri ba ne, sai a binne shi a makabartan musulmai a garin musulmai. Kai kuma a binne ka a makabartan kafirai alhali kai ba kafiri ba ne. Kaga kenan a nan duniya. Sai ce yudfanul mu'minu indal kafiri, an binne mumini a kusa da kafiri. Wa ruhuhu fil janna, shi wannan muminin ko da yake kabarinsa yana tsakanin kafirai, amma ransa yana aljanna. Wa ruhu haza fin nari, kabarin da yake kusa da nashi, tunda kabarin kafiri ne, shi kuma ransa yana wuta. Saboda ka kar ka ɗauka wai dan an binne mutum a makabartan kafirai ya babu. Ko da ka mutu, wannan tsarin da Allah ya tabbatar a kansa ake tafiya. Ibn Taymiya ya tabbatar da wannan, babu ko shakka. Sai ya ba mu hujja da aya ta 26 ta Suratul Nur. Me Allah ya ce? Al-khabisatu lil khabisina wal khabithuna lil khabithati wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibati. Sai Allah ya ce ulaika mubarra'una mimma yaquluna. Allah ya riga ya kasa mutane kashi biyu. Allah ya kasa mutane kashi biyu. Wannan zaka gani a Fatawar Lajna, mujalla na shafi na 270. Ko dai mutum ya zama mutumin ƙwarai, ko mutum ya zama to mutumin banza. Don haka ko da mutum ya mutu, inda yana cikin mutanen ƙwarai, Allah ba zai bar ransa a cikin mutanen banza ba. Allah zai ɗauke shi ya kai shi inda aka aje rayukan mutanen ƙwarai. Kuma shi akan haka ne aka gina hukuncin zaman duniya. Ya ba da misali da aya ta 3 ta Suratun Nur: azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika, wa zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik. Allah ya ce mazinaci baya auren wata face mazinaciya, ko dai mazinaciya ko kafira. Me yasa Allah ya ce ko mazinaciya ko kafira? Saboda dukkansu rayukansu ba na ƙwarai ba ne. Da ran mazinaciya da ran kafira duka rayuka ne ba na ƙwarai ba. Kaga kenan suna fanni guda. Sai Allah ya ce wazaniyatu, ita mace idan mazinaciya ce, la yankihuha illa zanin aw mushrikun, babu mai aurenta sai mazinaci ko mushriki kafiri. Sai Allah ya ce wa hurrima zalika alal mu'minin, an haramta wannan ga mutanen da suke da imani. Saboda tuntuni Allah ya kasa rayukanmu kashi biyu, akwai kashi guda na mutanen ƙwarai, kashi guda kuma na mutanen banza. Shi yasa Ibn Taymiya a Majmu'u Fatawa, mujallal na 15, shafin 319, ya ce faman nakaha zaniyatan, duk mutumin da ya auri mazinaciya yana sane, fa huwa zanin, wannan mazinaci ne. Kar ma ya ce shi ba mazinaci, wannan aikin banza ne. Idan mutum ya auri karuwa ya san karuwa ce, to babu shakka shi ma mazinaci ne. Ai tazawwajaha. Wa man nakahat zaniyan, matar ƙwarai da ta yadda ta auri mazinaci, ita kuma ba mazinaciya ba ce, fahiya zaniyatun, babu shakka ita ma mazinaciya ce, wato tazawwajatu. Sai ce wa inna kasiran min zunati, ai da yawa idan ka dubi mazinata, Qasaru anfusahum ala zawani, zaka ga ba su ma sha'awar auren kowa sai dai mazinata irin su. Fatakunu mar'atu khidnan wa khalilan lahu la ya'ti gairaha. Zaka ga mutum yana da farka, tana da farka, ko kaga mutum ya aje wata mata wanda yake lalata da ita. Fa innar rajula idza kana zaniyan la yu'iffu imra'atahu. Don haka idan mutum ya zama mazinaci, to zaka samu matarsa ta samu jaraba da zanan ita ma. Allah ya kare mu. Ya yi magana mai tsawo a kai wanda yake tabbatar mana wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗauke da ilimi mai faɗi. Allah ya tabbatar da rayukanmu a cikin rayukan mutanen ƙwarai. Bari mu yi ƙoƙari mu ƙarasa littafin. Ya ce ƙala Abu Abdullah, Abu Abdullahi har yanzu ya ce ƙala Muhammad bin Nasirin Almarwazi, shi ma yana cikin manyan malaman hadisi. Muhammad bin Nasirin shi ya fara rubuta littafin da ake kiransa Qiyamul Layl. Babban malamin hadisi ne, Allah ya mishi rahama. Ya ce Muhammad bin Nasirin Almarwazi ya ba da labari, ya ce wala khilafa bainal muslimin, babu saɓani a tsakanin musulmai, fi annal arwaha, game da cewa rayuka, allati fi Adam, wanda ke tare da Annabi Adam, wa banihi, da 'ya'yansa, wa Isa, da Annabi Isa alaihi salam, wa man siwahu min bani Adam, da duk wani rai wanda banda ma na waɗannan ɗin, inda 'yan Adam ne. Sai ya ce kulluha makhluqa, gaba ɗayansu halittattu ne. Duk wani rai, hatta na annabawa, halittu ne, wato halittansu ne Allah yi. Sai ya ce Allahu khalaqaha, Allah shi ya halicci waɗannan rayuka, wa ansha'aha, shi ya ƙirƙiro, wa kawwanaha, ya samar da su, wa ikhtara'aha, kuma ya ƙirƙiro, wato shi ya ƙago tsarin halittan, yanda ya tsara yanda ran zai zama, shine ikhtara'a. Wato Allah shi ya tsara na farko yanda halittan rai zai kasance. Thumma adafaha ila nafsi, sannan sai ya jingina waɗannan halittu makansa, kama adafa sa'ir khalqihi, kamar sa'ir khalqihi, kamar yanda Allah ya jingina sauran halittunsa makansa. Shi yasa sai wato yana cewa kar ka ɗauka akwai bambanci tsakanin rai na Annabi Isa da rai na Annabi Adam, saboda ran Annabi Adam kaga Allah ya ce shi ya busa masa rai. Rai na Annabi Isa fa ana ce mai ruhullah. To kar ka ɗauka yana da bambanci da ran Annabi Adam da ran Annabi Isa. Kar ka ɗauka suna da bambanci da ranka. Dukkan su halittun Allah ne. Me yasa Allah ya ce ya busa ma Annabi Adam rai da kansa? Koko da ake ce ma Annabi Isa ruhi na Allah, wato wanda Allah ya aiko ya busa masa rai. Wannan girmamawa ne gare su, amma ba wai saboda Allah ya danganta su makansa yana nuna cewar rayukansu ɗin suna da alaƙa da zatin Allah ba ne. Wannan kuskure ne, ba ma ƙaramin kuskure ba, domin kafirci ne. Abin da ya sa kaga Allah yake jingina rai na Annabi Isa makansa, ko ya jingina ran Annabi Adam makansa, wannan girmamawa ce gare su. Qala Allah ta'ala, shine sai ya ce to ai ba su kaɗai ba ne, duk sauran halittu ma Allah ya jingina su makansa. Kamar misali, sakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi, Allah ya hore muku duk abin da ke cikin sama, wa ma fil ardi, abin da ke cikin ƙasa, jami'an, gaba ɗaya, minhu, daga wurinsa. Kaga don Allah ya ce daga wurinsa, wannan baya nuna cewar sammai da ƙasa ɗin sun shafi zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine Muhammad bin Nasr yake cewa ta'awwala sinfun min zanadiqa, an samu wani jinsi na munafikai. Domin da aka ce ma az-zanadiqa ana nufin munafikan aqida, munafikai na aqida waɗanda aka fara samu a zamanin farko. Wa sinfun minar rawafidi, da wani jinsi kuma na masu aqida Shi'a, fi ruhi Adam, game da ran Annabi Adam, ma ta'awwalathu nasara, irin tawilin da nasara suke fi ruhi Isa alaihi salam, Game da ruhin Annabi Isa alaihi salam, yanda idan ka samu Nasara zaka ga abin da suke faɗa game da rai na Annabi Isa, wato suna nuna cewa ran Annabi Isa wani yanki ne daga zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda ka kaga Annabi Isa shi kansa kamar Allah ne abin bauta, saboda ransa daga wurin Allah ne. To sai ya ce ta gefen musulmai ma an samu waɗanda suke da wannan aƙida ta gefen Annabi Adam alaihi salam. Wa ma ta'awwala qaumun fi anna an-nura war ruha infasala min zati Allah. Yace sannan an samu wasu daga cikin masu ɗariƙu, daga cikin ɗariƙun farko, waɗanda suke cewa ai da haske da ruhi dama asali infasala, sun ciro, min zatin lahi, daga zatin Allah ne. Da haske da rai sun ciro ne, sun fito ne daga zatin Allah. Fasara fil mu'min, sai suka shiga jikin mumini. Kaga kenan wato idan aka ce kana da rai, wannan rai na jikinka asalinsa daga zatin Allah ne. To kaga wannan ba ƙaramin kafirci ba ne. Fa abada sinfun minan nasara Isa ibn Maryam, Isa wa Maryama jami'an. Saboda haka yasa aka samu wani jinsi daga cikin nasara, Kiristoci kenan, za ka samu akwai waɗanda suke bautan Annabi Isa kai tsaye da waɗanda suke bautan mahaifiyar Annabi Isa, saboda ruhi daga zatin Allah ya taho ya shiga jikin Maryam. Kaga kenan a jikin Maryam akwai wani yanki na zatin Allah, saboda haka za a iya bautar Maryam kamar yadda za a bauta ma Allah. To shi Annabi Isa alaihi salam an ce wato ruhinsa ya fito daga wurin Allah, saboda haka sai suka ce to ai ruhin Annabi Isa wani yanki ne daga zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. To daga nan aka samu waɗanda suke bautan Annabi Isa alaihi salam. Sai ya ce li'anna Isa indahum ruhun min Allah, saboda su nasara suna cewa Isa ruhin Allah ne. Sara fi Maryam, ruhi daga Allah ya isa ga Maryam, fa huwa gairu makhluqin indahum. Saboda haka Annabi Isa ba halitta ba ne, wani yanki ne na Allah shi kansa. Kaga kenan Annabi Isa ya zama abin bauta, ya cancanta a bauta mar. Allah ya kare mu. Sai ce akhbarana Ahmad bin Abil Fathi, akhbarana Muhammad bin Ali al-Juzadani qala qala Abu Abdullah bayanun akar. Sai ce to ga wani wata hujja kuma har yanzu, ga wata hujja da zai kawo mana a ƙarshen wannan babin. Yadullu ala anna ruha wal jasada yu'aqabani jami'an. Yanzu mun riga mun ji shi ɗan adam abubuwa guda biyu ne a jikinsa, akwai jiki akwai rai. To idan aka tashi a lahira, kai ba ma lahira ba, daga kwanciyan kabari, wanne ne ake wa azaba, jikin ne ko kuma rai? To sai malamin nan ya ce mana da ran da jikin ake musu azaba, ba guda ɗaya ba ne. Wa annahuma yatakhasamani baina yaday Allah azza wa jalla. Sannan idan aka tashi a filin hisabi, da ranka da jikinka za su yi gardama a gaban Allah, za su yi jayayya. To shine sai ka hujja a kai. Akhbarana Abu Abdullah, Abu Muhammad Abdurrahman bin Muhammad bin Ali As-Sufi bi Makka. حدثنا علي بن عبد العزيز، حدثنا أحمد بن يونس، حدثنا أبو بكر بن عياش عن أبي سعد سعيد بن المرزباني البقالي عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنه. Wannan magana ta Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas bai jingina wannan maganar ga manzon Allah ba. Wato wannan magana ce ta sahabin manzon Allah. Me Abdullahi bin Abbas ya ce? Ma tazalu al-khusumatu fi nasi bin nasi yawm al-qiyama. Jayayya, gardama ba za ta gushe ba a tsakanin mutane a ranar tashin kiyama. Wato idan muka tashi a filin hisabi, za a yi ta jayayya. Za ka ga makwabci yana jayayya da makwabcinsa, ɗa ya yi jayayya da ubansa, mata ta yi jayayya da mijinta. Allah ka sauwaƙe mana. Hatta yukhasima ruhul jasada, har sai rai Ya yi jayayya game da gangan jiki. Kaga kenan rai zai kai ƙaran gangan jiki a wurin Allah. Fa yaqulu ruhu, rai zai ce, ya Rab, ya Allah, inna ma kuntu ruhan, ni dai rai ne kawai, minka, daga wurinka, ja'altani fi hadal jasadi, kai ka halicce ni, da ka halicce ni sai ka saka ni a cikin wannan jikin. Fala zambali, don haka ni ba da laifi. Wa yaqulu jasadu, shi kuma jikin zai ce, ya Rab, kuntu jasadan, ni jiki ne kawai, khalaqtani, kuma kai ka halicce ni. Kaga kowannen su ya ce Allah ne halicce shi. Kai ka halicce ni, bayan ka halicce ni bani iya komi. Wa dakhala fiyya hadha ruhu, sai wannan rai din ya zo ya shiga cikin jikina, mithlan nari, kamar yanda wuta take. Fabihi kuntu aqumu, saboda haka ta dalilin rai na iya tashi. Wa bihi kuntu aqudu, ta dalilin rai na iya zama. Wa bihi azhabu, ta dalilin rai nake iya tafiya. Wa bihi aji'u, ta dalilin rai nake dawowa. Saboda haka yasa idan mutum ya mutu zaka ga baya iya duk waɗannan. Zaka ga mutum yana kwance, baya iya tashi, baya iya zama, baya iya tafiya, baya iya numfashi, bai iya motsi. Me yasa? Saboda babu rai a jikinsa. To sai gangan jiki ya ce, fala zambali, ashe kenan ba ni da laifi, in ba don rai da ya shiga jikina ba, da ban tafi inda za a saba maka ba, da ban taba abin da ya zama haramun ba, da ban yi kaza ba, da ban yi kaza ba. Shine sai Abdullahi bin Abbas ya ce, fa yuqalu, sai a ce, inna naqdi bainakuma, to za mu yi hukunci a tsakaninku. Wato Allah zai ce zai yi hukunci a tsakanin rai da gangan jiki. Akhbirana, za mu ba ku misali, muna so ku ba mu labari. Allah zai ce zai ba da misali, wato ana magana ne da rai da gangan jikin a filin hisabi. Allah zai ba da misali an a'ama wa muq'adin, mutum ɗaya makaho ne lafiyayye, makanta ne kurin yake da shi. Na biyu muq'adin, gurgu ne, kaga kenan bayi da kafa amma kuma yana da ido. Dakhala ha'itan, suka shiga wata gona. Faqala al-muq'adu lil a'ma, shi gurgu da yake yana gani, gurgun kaga yana gani, saboda haka ya ga 'ya'yan itatuwa masu kyau nunannu, sai ce wa makahon, inni ara samaran, na ga 'ya'yan itatuwa nunannu a cikin gonan nan masu kyau, falau kanat li rijlani, da a ce ina da kafafu, latanawaltu, da na tsinka. Faqala al'a'ma, sai makahon ya ce, ana ahmiluka, to ni tunda ina da kafafu barin ɗauke ka ala raqabati, akan wuyana, zan ɗauke ka akan wuyana. Saboda haka sai makaho ya ɗauki gurgu akan wuyansa. Fahamalahu, da ya ɗauke shi, fatanawala min samari, sai gurgu da yake yana da ido sai ya tsinko ɗan ice. Da ya tsinko sai ya miƙa wa makaho da ya ɗauke shi, shi ma sai ya ci, makaho ya ci. Fa akala jami'an, kaga kenan dukkan su sun yi laifi a gona. To sai Allah ya ce musu, fa'ala mani zambu, waye mai laifi a tsakanin mutum biyu ɗin nan? Ƙala, sai dukkansu suka ce ma Allah, alaihi ma jami'an, ai dukkansu sun yi laifi. Faƙala, sai Allah ya ce, to qabaitu kuma ala anfusikuma, kun yi wa kawunan ku hukunci kenan, kun yi ma kawunan ku hukunci. Kaga kenan da rai da jiki kowannensu ya saba ma Allah, saboda haka azabar za a yi ma rai ne da gangan jiki. To kamar yadda ka ji a riwayar hadisin akwai Ibnu Manda, hadisin yana Kitabun Ruhi na Ibnu Manda, kuma Ibnu Kasir ya kawo wannan tafsirinsa, yana juz'i na 6 shafi na 92. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.